A wanda ya zama abuci karatun hadisi, in dai mutum muhaddisi ne, to bai kamata in an ka ce manzo Allah shine ya halatta fa ya faɗa ba. Wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم اجمع جميع الأذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين واجعل جميع أذكار الذكر وجميع صلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أظهر الكاملين عدد ما في علمك يا رب. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kamar yadda aka saba duk ranar Juma'a, insha Allah, bayan zikirin Juma'a ana gabatar da nasiha akan kawo da mu gaba ɗaya yan uwa. To an san karatun da muke a duk lokacin da ya gabata, muna karatu ne a cikin littafin mai albarka a kama talaqin nikah wal idda. To bayan wannan watan maulidi ya shigo, sai aka yi karatu biyu a cikin tani'a littafin na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To yau kuma sai muka ga ya kamata mu dan ɗebo wani sashe daga cikin waƙoƙin Ashab Imam al-Busiri, wanda shine littafin da ake kira Alburda, wanda kowa ya fi sani. Wannan littafin littafi ne wanda Allah wa albarka a duniya. In mutum ya dibi shekarar da aka yi mai littafin nan, kuma ya dibi ƙasar da yake, ma'ana yana ƙasar Andalus ne. To a ce littafin nan yanzu da wahala ka samu wani gari dai, musamman dai na arewacin Najeriya, ƙasar musulmai, inda da wahala ka samu garin da ba za ka samu wannan littafin Alburda ba. Mafi yawa ma wasu ma sun haddace baitutukan gaba ɗaya, ko kuma in ce sun haddace littattafan duka. To daga cikin littafin ya yi shi fasali fasali har fasali guda 10. To akwai fasali ɗaya wanda shine sirrin littafin gaba ɗaya, shine fasalin ƙarshe, fasalin da yake cewa fasalin ashiru. Yau 9 ga watan 12 ga watan 9, haihuwar Isa alaihi salatu wasalam 2025, wadda ta yi daidai Juma'a. To ban san lissafin wannan watan ba, saboda wannan watan ainihin 19 ko Allah ya albarka, 19 ga watan Rabi'u Awwal, hijiran ma'aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447 ko? Alhamdulillah. To za a ci gaba da wannan karatu, ko za mu so mu karatun wannan littafin mai albarka, shine littafin Imam al-Busiri, littafin da ake kira ma Al-Burda, wanda mun ce kowane littafi zaka samu akwai sirrin littafin. Yanzu shi wannan littafin sirrin shi, ma'ana in ka dibi littafin da aka ce ma diwani, shi sirrin shi, shi kuma harafin da ake ce ma abar ulbada. Shi kuma wannan sirrin wannan littafin, shi kuma wannan fasal ashir ɗin nan, fi manajati wa aradal hajati, shine fasali na ƙarshe a cikin wannan littafin, kuma shine fasali na 10 a cikin wannan littafin. Fasalin da ya gama littafinsa gaba ɗaya, sai ya kawo wannan fasalin, ma'ana yana ganawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An san dai tsananin soyayya shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mutum ne wanda yake tun yana dan matashi, dan ƙarami a halin shekaru dai haka, ya karar da rayuwarsa gaba ɗaya a cikin hidiman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin ya fara yi kan dan littafin Hamziya. Ya littattafai da dama, amma littafin wasu ma sun yi sanin wannan littafin na Imam al-Busiri akan littafin da ake kira Hamziya, saboda shi Alburda to zaka iskan ma hatta da littattafan makarantun islamiyoyi haka za a karatu saboda koyon lugatul Arabiya. Nan bismillahir rahmanir rahim. Littafin ya yi shi ne a waƙe. Farko yake cewa ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululul hadis al amami. Walan yaliqa rasulullahi jahaka bi izal karim bi halla bismi muntaqimi. Wa inna min judika ad-dunya wa dabratuha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami. Ya nafsu la taqnati min zallatil azmal innal kaba'ira fil ghufrani kallamami. La'alla rahmat rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qasmi. Ya rabbi waj'al raja'i ghayra man aksin ladayka waj'al hisabi ghayra man hazami. Wa talib bi abdika fid darain inna lahu sabran mata tad'u al ahwali yanhazami. Wa zan li sobi salati minka da'imatan ala nabi biman hallin wa min sajamin. Ma ranahat adbat al banri husaban wa adrab al ishadi isb al naqami. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم وآل وصحبه ثم تابعين وهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا منا يا واسع الكرم. واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة الحرم واسمه القسم من أعظم القسم.
Wa hadhihi burdatul muqtar qad khutimat walhamdulillahi bada'in wa fil katami abyatuha qad atat 60 ma mi'atin wa farij biha karbana ya wasi al ƙarami. Harfin ya ƙare. To, wannan littafin, wannan harafin da muka karanto shine sirrin littafin, wanda kowa ya sani wata 2 da suka wuce akwai wani baiti wanda muka karanta cikin wannan waƙen, wanda ya zama abin surutu a gurin an manya-manyan malamai a Kano, har wanda ake ganin kamar farfesoshi ne, wanda da yake shi Allah na da wata sunna, matuƙar duk girman ka da tumbatsa kace zaka taɓa na sama da kai, sai Allah mai da kai ɗan ƙaramin ƙasƙantacce. Baitin da wani ban Allah ya karanta baiti ne wanda kai a makarantar ga sunan da yara tun mutum kila shekara 5, 6 a islamiyya kowa ya karanta shi. Amma mutumin da ake ganin farfeso ne a jami'ar Bayero University, sai ya je tun wajen waƙa, tun wajen jan harafin baitin ma ya karye, balantana ma fassara, saboda ya ja da wanda ya fi shi, shine Imam al-Busiri. To, littafin yana tawassali ne, yana bijiro dukkanin bukatun shi ne. Dan da ma in ka karanta littafin kai ga wannan baitin, to ana son gaba da dukkanin bukatun ɗan adam, in dai buƙata ce, to ka kama kafa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da kake karanta wannan baitin, ka ambaci bukatarka, insha Allah Allah zai biya. Na ji wannan a gurin Shak Ammar dan Maulana Shef Sharu Ibrahim Salih Al-Husaini, wata da zo Zaria, shi ba sai da karanta littafin. Wannan littafin dai an san sanin dai littafin Shehu Ibrahim tuntun da ce ya haddace, saboda ba sadda baya karanta shi. Yace ya akramul khalqi mali man aluzu bihi, ya ce ya hiyayyan halitta, wanda in dai halitta ce, in dai mutum ba Allah ba ne, in dai ba Allah ba ne, to duk halittar da ka sani ko ce Annabi Muhammad shine mafi girma a gare ta. Yace mali man aluzu bihi, me ke gare ni, wa ana wa nake da shi, wa nake fakewa da shi, suwaka, in dai ba kai ba. Inda hululul hadis amin, lokacin da wasu abubuwa suka faru ko kuma wani babban abu ya faru muhimmi wanda abu a taɓa yi ba, wanda za a yi, kowa ya san wani akwai babban aiki a gaban mu nan gaba, shine tashin alkiyama, wanda Alqur'ani ya sifata shi ba a taɓa rana mai tashin hankali irin shi ba. An san dai soyayya da tsakanin uwa da ɗa, za ta cire ɗanta ta jefar saboda jin tsoro. Ciki ba a kai lokacin haihuwar shi ma sai a haife shi. Shine yawma tazhalu kullu murla'atin amma arla'at wa tadaqu kullu zati hamla hamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azabullahi shadid. A wannan ranar, to shine ranar da ba kowa ba komai, yawma la yanfa'u malu wala banuna, lokacin da ƴaƴanka dukiyarka ba su amfaninka. Yawma yafirru mar'u min akihi wa ummihi wa abi, lokacin da za ka guji ƴaƴanka, ka guji matarka, ka guji ɗan uwanka, kai baka ma fatan wanda ka sani ku taɓa haɗuwa, saboda menene? Kila ka taɓa yi masa laifi. To a lokacin ka kenan ba kowa ba kowa a lokacin. To wa yake fakiya? Shine ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwaka inda hudus, lokacin da wani abu zai faru, lokacin da Allah zai tajalli wanda bai taɓa yin irin shi ba, wanda zai game kowa da kowa, kowa na cikin tsoro, hatta da ko Annabi Ibrahim ne. To shi ya ce lokacin nan, to wanda zai kara ma Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A karamar kalki, a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a karamar kalki, mutum har yayi mamaki ko yana ganin wani abu, saboda sai dai in baka yarda da hadisan da ka karanta ba, saboda akwai hadisai da dama waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi girman halitta. Akwai hadisi mai tsawo wanda shi ya kawo shi a cikin Nujumul Fada, hadisi mafi daɗi, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata rana, hadisin Abdullahi bin Abbas, ya ce an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu qala jalasa an-nas min sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa na'am fa fatazakaruna wa sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala sami'tum hujja sami'tum kalamukum wa hujjatukum. Yace inda ma'ana ɗaya daga cikin ya ce wa qala al-akaru wa qala ba'aluhum ajaba inna Allaha ittakaza Ibrahima kalila, wa qala al-akaru ma za bi ajabi ittakaza wa kallama Allah Musa takalima, wa qala al-akaru Isa ruhullahi wa kalimatullahi wa ruhuhu, wa qala al-akaru istafafu Allah istafafu wa Adama istafafu Allah. Fa karaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sami'ahu, ya ce wa qad sami'tu kalamukum wa hujjatukum. Yace inna Allaha ittakaza Ibrahima khalila wa huwa kazalika, wa Musa wa kallama la Musa takalima wa huwa kazalika, wa Isa ruhullahi wa huwa kazalika, wa Adam istafahu Allah ta'ala wa huwa kazalika, ala wa ana habibullahi.
Yace wala fakara wa ana hami'ul liwa'il hamdi yawmal qiyamati wala fakara wa ana awwalul mushaffi'un wa ana awwalul shafi'un wala fakara wa ana awwalun haraqat hilqatil janna fa fatafali fa adkhulaha wa ma'i fuqara'ul mu'minina wala fakara wa ana akramul awwalina wal akhirina wala fakara. Wannan kalma ta ƙarshe nake so in kawo. Manzo sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas ya ce wata rana sahabbai sun zanna haka, kamar a ce ya faɗa ma'aiki yana cikin gida, suka yi ta mamaki, wani suka ta ambata manaqib na sahab na annaba haka. Sai wani ya ce, "Kai, abin mamaki fa, a ce wai Allah ya riƙe annabi Ibrahim khalili." Sai ce to ai, wani ya ce, "To ai ba shine ma abin mamaki malam, ai ka kalla wai a cewa Allah ya yi magana da annabi Musa, wa kallama Allah Musa ta kalima, magana fa yana ji fa harafi da harafi na Allah, amma ba irin naka ba." Sai wani ya ce, "To ai ba shine ma mamaki ba, Isa aka ce ruhul lahi fa, aka ce fa Isa fa ruhi ne na Allah fa." Sai wani ya ce, "To ai ba shine ai mamaki ba, ai Allah da ya ce istafahul Adamu, ya zaɓi annabi Adamu gaba ɗaya." To shine sai annabi Muhammad ya zo ya ce, ya hito sai ya ce, "Naji duk kalmomin ku, naji duk hujjojin ku." Ya ce ɗayan ku ya ce annabi Allah ya riƙe annabi Isa, annabi Ibrahim kali, ya ce ho kazalika Allah, haka ne. Ɗayan ku ya ce Allah ya yi magana da annabi Musa, ya ce ho kazalika, haka ne. Wani ya ce Allah ya riƙe annabi in Isa ruhullahi wa kalimatullah, ya ce ho kazalika, ce wallahi haka ne. Wani ya ce kuma Allah ya riƙe annabi Adam, ya zaɓe shi, ya ce wallahi haka ne. Ya ce amma ku saurara ku ji, ni wa ana habibullahi, ni kuma ni ne masoyin Allah, Allah ya zaɓa habibi. Ya ce hukumanta kuma wa ana awwalul hamilul liwa alhamdi yawmal qiyamati, ni ne zan ɗauki wannan tuta ta godiya a hannuna, amma ba da alfahari ba. Yace kuma ni ne wa ana awwalul shafi'u wa ana awwalul mushaffi'u, ni ne wanda za a ce, ni ne farkon za a ce ta, kuma ni ne wanda farkon za a ce to. Yace kai kakka manta ni ne.